Assalamu alaikum. My name is Mohammed Maiwada, coordinator for GKM organization, an organization that is supporting youth, widows, children, and orphans in the northern Nigeria and Nigeria in general. Here today, I'm presenting to you our chairperson, Hajia Balaraba M. Goga, coming here to Lagos to present a plaque of honor to His Royal Highness Emir of Hausa of Lekki and Victoria Island, in person of His Royal Highness Alhaji Abubakar Umar. Today, Hajiya, Bismillah to present the gift to His Royal Highness. Mai gabatarwa nake na coordinator na GKM organization, ƙungiya da ke tallafawa arewa, wato matasa, marayu, mata da zawarawa waɗanda suke da buƙatun tallafi. A yau mun kasance tare da Hajiya Balaraba, chairman na wannan ƙungiya. Mun zo domin ta gabatar da namban karramawa domin yabawa da kuma nuna godiya ga tallafi da sarki mai martaba Alhaji Abubakar Umar yake ba wannan ƙungiya wurin ganin cewa matasa sun zama mutane na gari a arewa da kuma Lagos gabaki ɗaya. Wannan ƙungiya ta zo ne takanas ta Kano ta zo ta miƙa mashi wannan lambar yabo a gaban jama'a a shaida, kuma muna ƙara godiya, muna fatan Allah ya taya shi riko. Hajiya Balaraba, bismillah, gashi nan ta miƙa mashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Balaraba M Goga, wanda aka fi sani da Garkuwar Marayu. Ni ce president na GKM organization. To, wannan ƙungiya mun yi tattaki ne musamman tun daga garin Abuja muka zo mu karrama mai girma Sarkin Hausawa na Victoria Island a bisa irin gudunmawa da yake wa musamman yara matasa da al'ummarmu na arewacin Najeriya mazauna wannan yanki na kudu, wato jihar Lagos. Allah Ubangiji ya ƙara mu sarki lafiya, ya ƙara mishi ɗaukaka, kuma ya ƙara mai tsawon rai da lafiya, ya mishi albarka da jagorancin da yake ciki.
Amin. Amin. To.
So, excuse me, sir, da ku ɗan koma ta gefe.
Ta gefe ko haka? Eh, to ɗan matsa. Yauwa, to, yauwa. Yauwa, to. Najeriya, mai martaba, bismillah.
To, assalamu alaikum. A gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan abun da aka kawo mun. Ina godiya, ina ƙara godiya. Ina godiya da wannan kwamitin da suka kawo mun wannan award ɗin nan. Ubangiji Allah ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ƙara ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin, mai martaba, amin.
Duk wasu sauran sarakuna namu da wanda muke tare da su, wanda suke wakiltan mutane a nan Lagos, su ma Allah ba su ikon su ringa samun award ɗin kamar haka.
Amin ya Allah.
Su ci gaba da kulawa da mutanensu.
Amin.
Allah ƙara Annabi daraja.
Amin.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki kuma ina godiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah, amin ya Rabbi. Thank you so much. Na gode.
Yanzu muna tare da ɗaya daga cikin wato masu gabatar da al'amura na mai martaba sarki, wato mai suna Mai Anguwa Adamu Buba. Shi ma yana da ƙarin bayani game da wannan al'amari na alkhairi da ya faru ga mai martaba. Bismillah.
Assalamu alaikum. To, mu dai muna farin ciki. Mun gode da har kun waiwayo mu, kuna sane da mu a cikin wannan lamarin. Mu dai muna so a sa mana hannu, duk problem da muke ciki a dinga kula da mu.
Insha Allah.
Shine farin ciki da mu, kuma mun gode da kuma zuwan ku da kuka zo mana.
To, insha Allah.
Mun gode sosai.
To, insha Allah. Assalamu alaikum. Yanzu muna tare da ɗaya daga cikin shi ma mai tafi da al'amura tare da mai martaba sarki Abubakar Umar, wato mai suna Umar Ali. Shi ma yana da ƙarin bayani game da wannan ziyara tamu ta musamman. Bismillah.
To, alhamdulillah, barkanku da zuwa. Da farko sunana Umar Ali. A gaskiya muna farin ciki da godiya da kuma yadda kun zo kuna wayar ma mutane kai da kuma taimako game da al'umman arewacin Najeriya. Alhamdulillah, gaskiya wannan sarki yana mini ƙoƙari sosai. Ya yi ƙoƙari yana taimaka ma talakawa wanda suke fama a nan game da wato ma'aikata da sauransu dai.
Kokarin su dai ba za a iya lissafa abubuwan da yake mana ba, sai dai godiya. Mun gode muku, sannunku da zuwa, marhaba muku, assalamu alaikum wa Rahmatullah.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu muna tare da ɗaya daga cikin su ma makarraban sarki, wato wakilin Zanna Muhammad Ali. Shi ma yana da ƙarin bayani game da wannan ziyara ta musamman da muka kawo ma mai girma Sarki Abubakar Umar, Sarkin Hausawa na Victoria Island da kuma Lekki gaba ɗaya da ke jihar Lagos. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni abin da ina son faɗa shine mu sarkinmu da Abubakar Umaru yana taimakon mu a nan gudun, kuma ya siya kanmu, yana yi mana kokori kamar inda yana yi mana kokori. Allah ya taimake shi.
Amin ya Allah.
Ya ci gaba da taimakon mu, kuma Allah ya sa, Allah ya ba shi ƙarfin iko.
Amin ya
Allah ya sa ya taimake mu kamar inda kun zo kuka ba mu ƙarfin gwiwa, wanda kun zo ƙungiyar mai taimako wanda za ku iya kuma in wani abu ne wanda yin abubuwa ba kyau na jara, in Allah ya yarda mu sarkinmu ne yana yi mana, kuma duk da anguwan nan kowa ya san shi, ba shi ba rogo ba ne, ya saya a kanmu. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu dukanmu, Allah ya taimake ƙungiyar mu.
Amin. To Allah ya saka da alkhairi, wakilin Zamna Adamu Buba. Wannan magana da kai gaskiya haka yake. Wato Sarkin Hausawa na Lekki da Victoria Island gaba ɗaya na jihar Lagos. Bismillah, ranke daɗe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna ma mai martaba sarki godiya bisa irin karɓa da ya yi mana, kuma Allah Ubangiji ya ƙara mashi ɗaukaka da bisa irin wannan jagoranci da yake na al'umma. Allah ya tsare shi, ya kare shi. Wannan kuma ƙungiya tamu, kamar inda na faɗa, ƙungiya ce ta marayu masu buƙata ta musamman, mata, matasa da dai sauran al'umma. Allah kuma Ubangiji ya sa inda muka zo lafiya mu ma mu koma lafiya. Al'umma da suke wannan fada na mai martaba sarki, to Allah ya ƙara musu zaman lafiya da haɗin kai gabaki ɗaya.
Amin ya Allah.
To na gode.
Allah ya saka da alkhairi.